إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma ya daidai da 26 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. A cikin tafsirinmu na wannan masallaci mai albarka, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a jihar Zamfara, Nigeria, a cikin Gusau. Muna fata Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu da muke yi, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu da muke gabatarwa da ma waɗanda suka jinkirta. Mun kwana jiya kan tafsirin aya ta 187 ko a cikin wannan sura, ko da ke mun karanta ta muka ce mu dawo kanta saboda mu sake fitar da sauran hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wannan aya. Za mu dawo kan uhilla lakum lailatul siyami rafas. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Na'am.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل.
A tajwidi ya kuke karanta?
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
A ujur na kai can min al-khayt al-aswadi min al menene kace?
حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
To ba to ku dai ku sani min al-fajr. Na'am.
ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها.
Na'am.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Na taɓa tambayar wani ɗan musabaka, alƙalin musabaka, na ce kai, ya ce na'am. Na ce mu da yake gama gari ne, sai mu ji an karanta da sai mu ga kun yi danja, a karanta da ku yi danja, shi me matsalar? Sai ce a akwai inda muke so sai an kai ne, to in ba an kai mana can ba ba za mu yadda ba. To sai na gane harkar duk ojoro ce. Allah yan musabakan nan sirri na mutane wallahi ba ya kaga aran ma ya dage ya ta karatu ya daga su ce danja wai bai iya ba. Wani gardi ya hadita Qur'ani ya ji ana ba da mota ga wanda suke da hadda suke musabaka, ya ce to inda yi wannan ne an shi ma ya iya. Aka ce da za ka wakilci jihar kwacin ƙwarai. Ya je aka zauna aka yi musabakan lokal gama suka bari ya wuce. An zo ta ja ya zauna aka ba shi lasifika aka ja mashi sotul Anfal, ana ba shi ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yas'alunaka anil Anfal qul al Anfal. Ana ta mai danja, shi yana ganin
Kamar girgiza mai
Watan ya isa ana Musa mai jan lamba. Ana hasbuka hasbuka, ina shi ne saboda hasbuka ba gardi ne kawai. In kawai kila a kawo ƙur'ani kawai da mishi. To kaga shi gardi ba mishi da tun tajwidi. An ce mu wani gardi wai ya kamata ka je ka yi ilimi. Tunda ka samu ƙur'ani yanzu ya kamata ka je ka yi ilimi. To shi da ya zo aka ji to yanzu aka fara karatu. Aka ba shi kawa'idi ya naɗa kafafunsa gaban malami yana saurari. Aka ce hazar kawai da wannan ƙa'idodi ita maka alaiha al'ulama, malamai sun ittifaqi a kansu, Maliku da Maliku wa Shafi'i da Shafi'i wa Abi Hanifatin Abi Hanifatu Ahmad bin Hanbali da Ahmad da Hanbali. Yace yanzu sai da wannan kattin guda huɗu suka yi wannan littafin suka haɗu, ni kaɗai na shiga ɗakin mulmulan Ƙur'ani, ya ce wallahi na fasa. Daga ranar dina karatun kawai. To zaƙon ne ba shi da ya kamata ba. To ka san tajwidi sai an daddage ko in an je musabaka, ka sa akwai musabaka, musabaka da kuma musabaka. Wanda ya je saboda ya samu kuɗi dan asa abaka ne, wanda ya je kuma saboda ya raya karatu alqur'ani ya shajja'a mutane su iya karanta shi kamar yadda Allah ta'ala saukar da shi ko kwatankwacin yadda Allah saukar da shi, sai ya daddage wajen karanta shi da ƙa'idodinsa. Allah ya datar da mu. To Allah ta'ala ya cewa Bismillahir rahmanir rahim, uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. وانا آية جي مباركة رنتاتا mun faɗi wasu daga cikin hukunce-hukuncen da suke cikin wannan aya wadda Allah subhanahu wata'ala ya muna bayani akan halaccin farkon abin da ya halatta a cikin Ramadana na da, idan mutum ya ɗauki azumi in bai yi buɗe baki ba to sai dai ya kwana a haka ba tare da ya yi sahur ba. Haka zai ci gaba zarcewa. Kuma idan mutum ya ɗauki azumi ya samu gafala bai yi buɗe baki ba daidai lokacin da ake yi, shi ma haka zai zarce. Haka wanda ya kwana ko matar da ta yi kwana mijinta ya zo zai sadu da ita, wannan kwanan ya sanya dalilin da ba za su iya saduwa da juna ba, azumi sai dai a ci gaba da yi zuwa har gobe da safe. Wannan abubuwa suka ci gaba da faruwa, wanda mun yi bayanin asbabun nuzul ɗin ta jiya cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya samu kansa a wannan hali, ya zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hira, wanda daga ƙarshe ya dawo ya zo tarar da matarsa ta yi kwana, yana son ya sadu da ita, kuma ta ce to ai na riga da na kwanta. Kuma ka'idar azumi idan mace ta kwanta ko miji ya kwanta dan ya tashi ba zai sadu da iyali ba. Haka Qais radiyallahu anhu shi ma ya je gona yayi aikin dabino ya gaji, ya dawo gida domin ya buɗe baki, mata ta ce babu abinci amma bari in je nemo maka. Lokacin da ta fita ta nemo shi kuma kwana ya kwashe shi, tana zuwa ta gan shi yayi bacci, ta ce masa khaybatul lak, ma'ana wai ka shiga uku, kai azumi baka ci abinci baka yi bacci, ai shikenan kuma tazarci dorere kawai sai gobe. To wannan yasa shi kuma dole tunda ya san wannan ita ce ka'idar, ya ci gaba da azumi ko da rana ta raba, ga yunwar jiya ga yunwar yau, sai ya faɗi su ma. Aka zo a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya haɗa hukuncin Sayyidina Umar da hukuncin Qais, aka sauka musu da aya ɗaya. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ji asa da iyalinsa, ya ce wannan renin hankali ne. Ka san wani lokaci mata suna da renin hankali, in musamman masu mata ɗaiɗai wanda ba su da dogon galihu, sai ka zo a ce maka wallahi kanta na ci ba kuma yadda zaka ta gaji wallahi ba ta lafiya. Ka yi larabcin, ka yi turancin, ka yi hausar, ka yi babban murya, ka yi ƙaramin murya, duk a banza ce maka ba ta jin daɗi. Kai ba kar imani ne, ba kar tausayi ne. Shi kenan Saboda ba matar Bahaushe ce, sai ta yi baccin ta ƙyale kai kuma ka dinga kwafi. Allah kai mu lafiya, bari in samu kuɗi. In ka samu kuɗi me za ka yi? A zancen banza, zancen wabi. Ya ga mutum na aiki a NTA ma ko kullum matarsa ɗaya shi ba. Malam Ibrahim da Malam Mai Nasar duk matan kuɗi ɗaya da na sani ba wani wayo za ku. To, ko kuma kaga shi ma mijin ya tashi muguntarsa yana da mata biyu, ran da zai shiga wancan ɗakin sai je da ƙwayoyinsa. In ta yi magana ce ba ni ruwa tukunna. Wani aboki na zalimi haka yake, in ya koma gidan uwar gida sai shiga da Panadol, ya shiga da vitamin C, ya shiga ce ba ni ruwa. In ta ba shi mai ta ga ya kuma magani, sai kwanta kan kujera ya ta bacci. Menene jikin ne ba daɗi? Amma ba gidan amarya ba shan magani saboda zalimi ne wallahi, sai an ji tsoron Allah an gyara. To ala ya ce hal Allah ta'ala ce ya halarta muna saduwa da iyali a daren Ramadana bayan da an haramta ki, sai aka zo aka ce uhilla lakum, an halarta muku siyamur rafasu ila nisaikum, kusantar iyalinku a cikin dare a watan Ramadan. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ku sutura ne a gare su, su ma sutura ce gare ku. Mace rufin asiri ce, kamar yadda shi ma namiji mai rufa matarsa asiri ce. Allah ya kira matanmu da rufin asiri a gare mu. Duk mata da ba ta rufe asiri ba, babu amfanin zama da ita. Duk namijin da ba zai rufa maki asiri ba, ba ki da amfanin ki zama da shi. Ba kwa ganin Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da ya zo gidan ɗansa Annabi Isma'il, ya zo baro Sham, ya zo same shi a Makka baya gida, ya fita farauta. Ya tambayi matarsa ina mijinki, ta ce baya nan. Ya rayuwa? Ta ce kai wahala muke sha, ba komai sai wahala, ba kwajin da ta ce ina wahala ba daɗi, wahala kawai. Nabi Ismail Ibrahim alayhi salatu wasallam ce to idan mijin ke dawo ki ce mai yayi bako wanda dattijo ya zo, kuma ki ce ina gaishe shi, kuma ina mai wasici da ya canza ƙofar gidansa. Lokacin da Nabi Ismail ya dawo ta harakokinta, ya tambaye ta ba mai bako ba, ta ce auna manta an yi bako ba. Me ya ce? Ya ce ce yana gaishe ka, ba abin da ya ce kuma ta ce ya ce in gaya maka, ya tambaye ni kai ya rayuwa, ce wahala muke sha. Ya ce to shi kenan in ka zo in gaya maka canza ƙofar gidanka. Ya ce to wannan dattijon babana ne, mahaifina ne, sunansa Ibrahim, shi ya haife ni. Tambayi da kika mai gane ce ke ba mutum mai arziki ya ce. Canjin ƙofar gida da yake nufi yana nufi in sake ki, domin in ƙofar gidan mutum a wangala take, gidan yana rufin asiri? To matarka ta ba da sirrinka gaba ɗaya, ba ka nan a tambayi ta rayuwarka ta faɗa gaba ɗaya. Wannan mata arziki ce? To sallamata. Shi ne Annabi Ismail ya sake ta. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ƙara dawowa bai tarar da Annabi Ismail a gida ba, sai ga ya sake aure, ya bi umarninsa ya saki wacan ja'iran mata. Ya ce ina mai gidan ki? Ta ce wallahi bayan. Bismillah shigo. Ya shigo, ta bashi ruwa ya sha, ta bashi abinci. Ina mai gidanki? Baya ne. Ya rayuwa? Ta ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ba ku da matsala? Ta ce ba matsala. Me kuke ci? Take cewa wasu abubuwa ne guda biyu, muna cin nama muna kuma cin dabino, kuma alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga nama ma cikin talauci ake ci, ba cikin kuɗi ba ke. Ya ce idan mai gidan ke zo ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce tabbatar da ƙofar gidansa. Yayin da Annabi Isma'il alaihi salatu wasalam ya dawo, sai ta ce masa mun yi bako. Sabanin waccan kuma sai da ya tambaya, amma wannan fa yana dawo bata manta da saƙon ba. Ta ce mun yi bako, me ya ce? Ya ce yana gaishe ka, ya tambaye ni rayuwa, kuma na ce mishi alhamdulillah. Me muke ci? Mace mai alhamdulillah, muna cin dabino kuma muna cin nama. Sai muna addu'a, ya ce Allah muna albarka cikin wannan abubuwa guda biyu, kuma ya ce in gaya maka tabbatar da ƙofar gidanka.
Sai ce to dabino da nama da ya roƙa mana Allah sun zama albarka gare mu kenan yanzu. Wanda in ka ci dabino da yawa, zaƙi ma yawa, to bai da burki, sai dai ka ci nama. In ka ci nama, ka ci nama, ka ci nama ya maka karo, ba shi da burki kuma sai dai ka ci dabino. Kun gane? Ɗan juma ne ɗan jumai tare suke tafiya. In wani ya gasa wannan sai wani ya gasa wannan. In wani ya gasu sai wani ya sanya shi. In wancan kuma ya gasu sai wani ya sanya junansu. Shi ne za a ga yin aka zo sallar layya, kowa lokacin zai buɗe kwaɗayinsa, sai a samu kuma dabino a ji a gefe. In aka ɗan kora nama sai a ci mai dabino. In ka ji Larabawa, kun zo ku biyu uku hakan nan, sai a kawo muku rago ku ci. Amma ba su fara kama wannan ba, sai sun baka bakin shayin nan mai kwakwara ciki, cikin ka ya zama ba komai. Ina tuna wata rana an gayyace mu da tsohon mataimakin gwamna na wannan jihar da wasu daga cikin malaman jihar nan. To aka gayyace mu can Awali Makka. Muka zo aka yi ta larabci, aka yi ta larabci. Yaya labarin Boko Haram, ya labarin Shi'a, ya labarin kaza kaza, a dawo rigimin Malikiya, a dawo waye. Ana larabci, su kuma Laraba masha Allah, ana tashi a ta zuba shayi. Dan sandan dubuti ke yana gefe na, yan bayan shayi sai a ji kofi, yana ajiya sai a sake zuba masa, sai ya sake shayi, ce fatal ka sha. Can da ce malam kun ce ka a ci abinci, ni kuma yunwa nake ji. An yi larabci kusan awa 4, kuma mutane sai bakin shayi suke bayarwa kamar fitsarin doki. Ina ce kai dai ka sha. Can yi ce kai wallahi malam na gaji. Ina ji to kife kofin ka, in ka kife ba za ka zuwa ka. Amma an zo zuba mai ana masha Allah ya Muhammad, ya Muhammad, ya masha Allah, masha Allah. Su suna fahimta a cikin zubawa, shi kuma yana masha Allah, masha Allah, ka ce ba ji larabci. To can sai aka kawo sufura ana shimfiɗawa. Ka san ba kwano ake ci abinci ba, a leda ake ci abinci. Ana shimfiɗa leda kawai sai ga an buɗe wancan mota an ɗauko tukunya ta shinkafa, sai a zuwa zube mutum biyu tukunya guda. Ni da shi aka zube mun tukunya ɗaya. Ce ku kusa za ku ka abinci kuka bari nika shan shayi. A ta zuba sai aka ce faddal faddal, sai fara cin shinkafa. Yana cikin cin shinkafa sai ga sake buɗe ta katuwar mota, ana ɗauko rago, duk rago ɗaya mutum biyu, duk rago ɗaya mutum biyu. Yake kai kai malam ba za ka gaya muna akwai rago ba? Yace to kai ba su suka ya ce ka ba, tun da su suka ya ce ka san shirya maka. Ya ci rago, ya ci rago, ya ci rago. Yana gama kuma sai an fara ɗauko laban marayi, ana ɗauko madara, ana ajiye ma kowa guda guda, lita daidai. Ya ce to wannan ana guziri. Na ce ana guziri amma an yi abin kunya. Ya ce malam ba a guziri. Ya ce ka za ka yi guziri amma ka yi abin kunya. Dan dai ɗan kora ya bar abu ne bari. Muna kallo sai a zuwa ɗauki sufura da naman da shinkafar, sai a je can bayan dutse sai a zubar. A sake ɗauko wannan abin da ke kai malam yanzu ɗaukewa za a yi. Na ce ƙwarai ko ɗaukewa za su yi. In za ka ci ka ci, ba za ka ci ba ka bari. Iya kuma ba leda, da ce ba leda. Wata ɗan Najeriya sai addu'a mana. Allah ya yi mana talauci. Najeriya akwai wahala. Wato ka ji lahira kuma ka shiga wuta, wallahi ka ya asara. Allah sauƙi. To Annabi Isma'il ya ce da ya ce in tabbatar da ke, yana nufin ke ce rufin asirin gidana. To in za ka yi aure, don Allah matasa ku natsu, ku je da iyayenku su duba muku wani gida kuka je neman aure. In iyaye suka shiga cikin magana, tana da wahala ta lalace. Ku duba ga duk auren uwayenmu, iyayensu ne suka yi shi. Shi yasa ba sa rabuwa illa qalilan. Saboda kai ka san auren ba a hannunka yake ba, a hannun babanka yake. Mutuncin sa a kalla aka ba shi aure. Ko kuma shi zai ce ma je gidan wani ka dubi ɗayar wani, shi da uban sun yi magana. Sai kaga ita yarinya tana jin tsoron babanta, kai kuma kana jin nauyin babanka.
Ba za ka iya sakinta. Duk abin da a nan da baba ya zo ya yi tsawa shi ke, in babanta ne zai tsawa shi ke, in babanka ne tsawa shi ke. Kowa na ganin wa darajar wani. Baba baba, amma yanzu mazan yanzu ba babanki ya kira ni, babanki ya ce yanzu, babanki ya zo, babanki, kai ba ubanka ba ne, babanki babanki kawai. Ko kuma ita ma ta ce zan je gidan babanku, zan je gidan babanka. Kana jin wannan magana ka san yar banza ka auro. Babansa babanki, mamansa mamanki ce. Duk wanda ya baka aure ya gama da kai. Duk wanda ya baka aure ya zama babanka. Kun fahimta? Ta wani waje guda ɗaya ne za ka iya ja da shi. Ta ina? In ya saki mata amaryarsa, in ya sake ta za ka iya aura. Ko ba za ka aure amaryar sirkinka ba?
Wai misali ana
Eh ƙwarai. Sirkinka ya saki mace ta gama kishi da uwarta, ta zo kuma ita ta kishi da ita. To uwarka ce?
misali
Ko uwarta ce? A babu ko da aure ya tara babanku zo rabu kai ka aura. Ko tana cikin matan da aka ce ka aura? Hato ka ga ba me shari'a?
shari'a Shari'a.
Shari'a ta ce ayi, ba wuce ya ce kara yi. Ha, ba wuce shi ne addini. Wasu ya ce yana mana halal da kunya. Ni bai taɓa sanin wani hadisin ba cikin littattafai. Na karanta littattafan kutubu sun ta ban taɓa ganin hadisin ba. Allah sauke. To sai Allah ta'ala ce mana mata sutura ne gare mu, masu rufin asiri ne. Alim Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum. Allah ya sani ku kuna kha'inta kawunanku. Wasu su lallaba da daddare sadu da iyalinsu a cikin wata Ramadan. Allah ya ce wannan kha'intar kanku ke. Fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya yi muku tuba, sa'an kuma muku afuwa. Fal'ana bashiruhunna, yanzu an halatta muku ku je ku sadu da su. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ta'ala ya wajabta muku na lada a tsakaninku da su. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai lokacin da farin alfijir ya fito daga ina? Duhun dare na baki. To wannan lokacin da suna ta ci sakaka hakan nan har su fara ganin hasken rana ya fara fitowa, sai Allah ta'ala ya sake taka musu burki, sai ce min alfajr. Ana nufin khayt al-abyad ma'ana na alfijir ba na rana ba. Kun gane? Sai aka sake komar da su baya. Sa'annan summa atimmu siyama ila al-layl. In kuka ɗauki azumi daga fitowar alfijir to ku kai shi zuwa ga dare. In kun kai dare sai ku tsaya. Shine summa atimmu siyama ila al-layl. Yanzu da daddare kenan babu azumi. Azumi ya kare yaushe? Yini. Menene za ka yi azumi a kai? Ci da sha da saduwa da iyali. Kar ka manta kuma akwai mabutulatu sawm, akwai abubuwan da suke bata azumi, irin giba, ƙarya, shi da zir. Kana ba bakin teburin mai shayi kuna labari, gwamna yayi kaza, gwamna yayi kaza, kuma ƙarya ne, shaidar zir ce kake isarwa. Gwamna yayi kaza, shugaban ƙasa yayi kaza, malaji wani yayi kaza, malam wani yayi kaza, duk baka da shaida akai, ka bata azuminka. To kai ƙoƙari ka cika azuminka zuwa dare. Lokacin da aka ce rana ta faɗi, ko ka shirya ko baka shirya ba, azuminka ya kai ƙarshe. An gane? Azuminka ya tsaya a wajen. To sai Allah ta'ala ce wala tubashiruhunna, yayin da zaka yi buɗe baki, sun matin musiyama ila layl, kana kaiwa lokacin da rana ta faɗi, to kai buɗe baki, kai addu'a, zahaba az-zama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kishirwa ta tafi, an jika makogoro daga bushe wanda yayi, lada kuma ta tabbata a wajen Allah subhanahu wataala. Kun fahimta? Allah zai baka lada ka ta azumin da kai. To wannan lokaci in kai buɗe baki, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da zaka aji azumi kai amfani ɗanyen dabino, rutab, ɗanyen dabino. In ba samu ba, fattamar, busashen dabino, Irin wannan abincin doki. Shi wannan dabinin da kake ci ba dawakai ake ba shi na ci da raƙumi. Amma shi muke daddagewa muke ci saboda ba mu da dabino. Da inda kaje sayan dabino busasshe ne. In ka je Madina za ga za ka ma dabino kala 27 indigenous, 'yan ƙasa ne wannan, 'yan asalin Madina ne wannan dabino kala 27. In ka je inda ake sayar dabino ma za a ce maka bismillah bismillah, sukar Madina, ajiwa Madina, wane ne, ai ta lissafa ma sunansu. Sai ka ɗauka kai testin ka ji, in ka ji zaƙi zaƙi za ka ɗauka wannan kai testin, ka ɗauki wannan kai testin, haka za ka dinga cin har 27 ɗin nan kafin nan damdam sai ka nemi ruwa ka sha. Malami ne Jelani mun je sayan dabino da shi zai ce ka san ana testin ko? Muka zan ce balarabe to kawo mai testin. Kafin ka ce ko ba mun kwashi. Tunda testin ne suna kana za su baka. Ce faddal faddal ya haji. Ita cika ji inda yake. To yake ta ci yake ji wanne ne za ka zaɓa tunda shi yadda ka ci. To man tare ka bati siddan. Allah ya ji mana. To Allah ta'ala ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kada ku sadu da iyalinku bayan Allah ya halatta mana uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum. Da an haramta ko sai aka zo aka halatta. To kuma sai Allah ta'ala ce ba kowane dare ba ne suke zama halal. Gawa ga mai i'tikafi, wanda yake i'tikafi a masallaci shi wannan ba zai yi saduwa da iyali ba. An fahimta? Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. In kuna masallaci kuna i'tikafi to ba ku ba matanku. Amma wanda bai shiga i'tikafi ba zai ci gaba saduwa da iyalinsa tsawon wannan Ramadan din. Amma kai kake masallaci kana i'tikafi ko masallaci a jikin gidanka yake, ba a yadda matarka ta zo ta dinga maka wasanni wanda su biya maka da buƙata. Malamai na cewa in kana itikafi babu saduwa, suka haramta. Wasu kuma suka ce to dan wasanni ba, ta zo kwana biyu baka gida, ta zo masallaci, kana iya fita bakin masallaci kamar nan waje yanzu, masha Allah ahlan wa sahlan, ka rungume ta. Wasu suka ce zaka yi a ka'ida kuma ba za ka yi, saboda muqaddimat ne na jima'a. Ko da al'adar Larabawa da in aka haɗu sai a rungumi juna, an sumbanci juna. To in ana itikafi duka wannan ba za a yi ba. Me hujjar malamai? Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai a jikin gidansa yake itikafi. Amma Aisha radiyallahu anha yana miƙa kansa cikin gida, tunda tsakanin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci taga ce, window ko zai miƙa kansa ta caji ta mai kum, ta ɗauko kum ta mai gyaran gashinsa, amma ba ta taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko baya taɓa jikinta. Haka Safiya lokacin ta kama ziyara masallaci yana itikafi, tsayawa da ta zo za ta tafi sai fito zai raka ta, tun daga gida ga masallaci. Gidan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana jikin gidansa gaba, jikin masallacinsa gaba ɗaya, wanda gaba ɗaya gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce mita 100 ba, abin nan taku 100 ko ta kila. To duk matan a jikin masallaci suke. Amma gidan na Aisha shine farko inda zaka fara shigowa daga masallaci, zaka iya shiga ta kofarta. Sauran kuma sai ka fita. In ka je Madina za ka gansu ga su inda aka keɓe aka ce nan ne kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne farkon gidansa har zuwa ƙarshen Ahlus sufa, ƙarshen gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan sahabbansa su Abu Huraira suke da majalisa, nan suke zama, tana nan har yanzu an keɓance ta. In ka je masallaci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaya ka nutsu. In za ka je, ka je da masu ilimi, ka dinga bibiyar alam na tarihi na masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana zuwa in ka ɗauka kanka za ga aruta haza haddu masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan nan ne inda iya masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara. Duk abin da ya gani extension ne, Tarihi zuwa shekara-shekara za ta ƙara. Iya gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ma daga nan ne zuwa nan gidansa. Nan kuma shine zuwa can iya masallacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya bari ke. To masallacin ka karawa ake ta yi. Ana ta karawa. A cikin masallacin gidajen sahabbai da yawa ya shiga. Daidai babu salam nan ne gidan Sayyidina Ali, gidan na Fatima. Haka haka haka. Ina da buri insha Allah ta'ala in duniya ta samu lafiya, tunda har yanzu duniya ba ta da lafiya ko corona, idan an buɗe duniya lafiya lau zan je in yi wata dirasa da Hausa akan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa da inda ya yaƙi yaƙensa. Jin su muke ba mu taɓa ganin su. A je Badar, ce nan ne Badar. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar? Dawa dawa yayin yaƙin Badar? Suwa suka yi shahada yaƙin Badar? Darussa nawa za ka ɗauka nan? Daga nan mu wuce Hunain, daga nan a wuce Tabuka, daga Tabuka a dawo ma'arakatul Yarmouk, a dawo ina, duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi yaƙi a je Banu Quraiza inda suka yi zama, sannan a zo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka da ya zo Madina, gidan Sa'ad ibn Khaythama, da kuma inda masaukinsa yake, gidan Kulsum ibn Hidam.
بنو قريظة.
Duk wannan sai ga yanzu a ce ma sun ɓace, a ce ma kaza, sai kaga wahalhalun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha da sahabbansa duk ba mu sani. Inda ya tafi, inda ya kaza, inda aka yi kaza, inda aka yi kaza. To shi ne zaka an zagi sahabban ma wani bai damu ba, saboda bai san wahalar da suka sha ba. Jin kawai ke ya gaji musulunci a sadaka. To amma kaga wahalar da suka sha, aka tsaka ma bayanin nan aka yi kaza, nan manzo Allah ya kaza, nan manzo Allah ya kaza, sai ka ƙara ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala in na samu visa wata 2 ta isa ta yi wannan duka a dawo, in ya so a zo a ƙarasa saura a gida. Amin ya rabbal alamin. Allah ya taimake mu.
آمين.
To i'tikafi kamar yadda muka aje ba a yi sai a ina? A masallaci, tunda Allah ya nassanta cewa wa antum aakifuna fil masajidi, sai kuna cikin masallaci za ku yi itikafi. Tare da cewa malamai na ganin sai masallacin juma'a ko ba masallacin juma'a ba, qaulur rajih masallacin juma'a, saboda i'tikafi ba wajibi ne, sallar juma'a kuma mece ce? Wajiba ce. To ba zai bai lokacin sallar juma'a yayi, kai kuma kana can masallacin unguwarku baka zo kai sallar juma'a ba. Kun gane? Shi yasa malamai suka ce to a dawo masallacin juma'a ai i'tikafi. Ana shiga i'tikafi ne da sallar asuba, bayan da mutanen muke cewa da yin sallar magariba a ce shi. A hadisin Aisha radiyallahu anha ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya itikafi kwana 10 gaba ɗaya, kuma ya shiga masallaci bayan ne yayi sallar asuba. An so kai kwana 10 gaba ɗaya ta yadda kana gama itikafi zaka fita ka wuce masallaci ne, zaka wuce masallacin idi, sai ka ɗauko ayar baya da muka wuce, wal tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sai ka fara kabbara, kana kabbara har zuwa masallaci a idi, ka tafi da ɗinkinka. Kuma ka je itikafi na dubba, ba labarin siyasa, ba labarin APC, ba labarin PDP, ba labarin kasuwa, a'a, ka shiga da Qur'ani shikenan. Waya kana iya haƙura ma da ita in ba ta zama barura ba, amma sai ga mutum an nuno shi ya yi haka. Ga munan ma ɗan taɓa addu'a, muna yi tikafi a masallacin Tudun Wada, a masallacin ina ina ruwan wani da kai, wa kake ma wannan aikin? Kuma ga munan mun ɗan taɓa katon Ƙur'ani yanzu muna yi tikafi a sa ma addu'a. A wani ne shigar taka ce wannan, kai za ka mutane addu'a kuma su za su maka addu'a, kai da kaje wajen Allah. To duk abin da zai bata maka wani ibadar kar ka yi shi. Riya, neman suna, wani wallahi ka san ina itikafi ne, don Allah ka je ka ɗauka duwa mun telan ne ya gama mun ɗinki na, dan me zaka ba shi labarin itikafi ne? Idan kana can lokacin da kake karɓo kuɗi kana ba shi labarin ga munan muna ta lissafa kuɗaɗe ne, ba shuru kake yi ba, ba ka so ka gane ya gane ka kuɗi. Wani ne da muke tare da shi, to akwai wani mai bala'in rancen kuɗi, in yaran ta kuma baya biya a business ɗinmu.
In kuɗi sun shigo irin masu nauyin nan cikin alat, sai ya sauri ya goge alat. Ya ce mu mala kana bar alat ɗinka nija? Ina bari mana. Ta kai ka dinga gogewa ba tsaro. Ai warin ya ga alat ɗinka shi ke ka shiga uku. Ya dinga rance ke ne, ya dinga rance ke ne, sai ya ƙara da su. To ashe kuɗi na da ƙima, ana ɓoye su. To shi kuma ibada ita ce ba ɓoyewa. Da ibadar hajji da ibadar umara duka na Allah ne. Walillahi ala nas hajjul bait. Karka nuna mu kowa ibadar da kake yi, tsakaninka ne da wa Allah. Kun fahimta? To in kana itikafi ba labarin siyasa, ba ruwanka da 'yan kasuwar, ka buga waya ka je a kasuwa. Wani yana itikafi ya buga waya, ya kasuwa? Ka ce wani alhamdulillah. Ya labarin kasuwa? Ka ce kama MBTX tana tafiya. Kawai ce mai abokan salamu alaikum, Allah shi kasuwa zai koma,
Ya fita.
An ce shadda tana tafiya, ya koma kasuwa, ya bar itikafi. Itikafi bari ka zo neman kusanci kake ga Allah, gafarar zunubai kake nema, nema kake Allah maka afuwa, nema kake yafi maka kurakuranka, abubuwa da kake yi da gangan da wanda ba da gangan ba. Ka zo ka buya masallaci mana, ka zo ka nemi gafar Allah subhanahu wataala. Wannan matsalolin rashin tsaron da ake fama da su, ka kudurce ma zuciyarka cewa ya Allah zan shiga itikafi dan in samu tsarkin zuciya da kusanci zuwa gare ka. Ya Allah zan zo in yi ma al'umma addu'a, Allah ka ba al'umma na zaman lafiya. Ka gani kai kuma Allah bai canza ma rayuka bayan Ramadan. Ka buya a masallaci lungu kai ta addu'a, ya Allah al'ummar nan tana shan wahala, Allah al'ummar mu tana cikin yanayi. Itikafi kake ba, kana barin komai na rayuwa ne, kana kusanci ga Allah subhanahu wataala. To sai Allah ta'ala ya tausaya maka, ya amsa ma roƙon da kai, ya biya ma al'ummar da kake tare su buƙata. Allah ta'ala ya taimake mu a cikin wannan itikafi. Kuma masu itikafi suna buƙatar taimako, a dinga taimaka musu. Wani gwamro ne bai da galihu bai da gata, kawai cikon gari ne, ko ya zauna gidan babansa ma bai da wani amfani, to gwara ma zai itikafi. To a dinga taimaka musu da abincin sadaka. Suna ganin su Malam Ibrahim ba haure, an ji an yi ƙira'a, an yi mabudurwa larabci, an mata nasiha, ai yanzu bata ce a kawo ƙur'ani a yau sai ka kawo kuɗi. Wallahi wani ustazu an ce ya je nima aure, ya ce mata inna alhamdulillah. Ta ce Ustaz ce na gidanmu babu inna alhamdulillah, sai an kawo lefe. Ina son ka amma sai an kawo lefe. Amma kawai zai ce wani inna alhamdulillah, kin san mu Ahlus sunna wal jama'a. Yace sunana ya kamata in gabatar maki sunana Mustafa. Ta ce masha Allah, masha Allah, sunana Mustafa, masha Allah. Kai wata ustazin ya talauci, ya san duka gale gale da zai ya bi ta kwara. Allah rata da mu. Matasa ku ya wuri zama haka ba kyau. Za ka tafi da shekarunka ne baka mori rayuwarka ba, kuma da ƙarshe ka zo ka ce za ka yi aure kuma ka tsufa, malaji za yi da kai wallahi. Kuma ka ce lokacin wa yarinya kake so, in ta maka wasa ka ce ke kai fa babban ne, babban kwabo tunda baka yi aure da wuri ba. Ya da kyau kan shekara 40 kana ɗan shekara mai shekara 20 ka fara durƙusawa yana taimaka maka. Amma ka shekara 40 kana ba maka yaro primary school nazari me kai kari oba ya kamata kai sai kai mata huɗu ka tara yayan da wuri. Allah sauke. Tilka hududullah, waɗannan dokokin da Allah ta'ala faɗa a kiyaye su, fala taqrabuha, kar ku saba ma Allah kansu. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaquna. Haka Allah ta'ala ke bayyana ayoyinsa ga mutane, wala Allah za su zama daga cikin masu tsoronsa, su zama masu takawa, su masu imani, kada su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala kan waɗannan dokoki.
Yadda da cewa za ka iya kusanta iyali da dare dokar Allah ce yanzu. Kada wata mata ta ce ba ta yadda ba. Ha? In kana yi itikafi, ka kaurace ma iyalinka, kada ka je ka ɓata itikafinka, wannan dokar Allah ce. Kada ku yadda ku tsallake su. Na mai Allah ce.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am. Na'am. To, za ka ƙara? To, ƙara ɗaya.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamuna. Allah ya dawo da wani sabon hukunci da zai sake gaya mana a matsayinmu na musulmai wanda suke bin shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke nema su kama da duniya lafiya su shiga aljanna a gobe alƙiyama. To sai Allah ta'ala ce wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyarku da take tsakaninku bil batil, da zalunci, wa tudlu biha ila al hukam, ku ɗauki wani ɓangare na dukiyar ku ba ma alƙalai da kuma shugabanni, lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun, dan ku ci wani ɓangare na dukiyar mutane akan zalunci, alhali kuna masu sanin abin da kuke yi zalunci. Abin nufi nan, Allah ta'ala yana tsoratar da mu dangane ga zaluncin da wasu daga cikinmu suke yi. Ka karɓi kuɗin mutum bashi, ko ka karɓi kayansa bashi, da Allah bari zan je ka maka yanzu, ko kuma da Allah bani sati ɗaya, da Allah bani kaya kaza. Yan kasuwa na haka ko ba sa yi? Ha? Suna yi, karɓar kaya bashi ko kuma karɓar kuɗi bashi. Lokacin da aka ce ka biya, sai ka zo ka ce kai ba abin ka kuɗi, ba abin ka kuɗi. A kai ka ƙara wajen 'yan sanda ko wajen civil defense ko a kai ka kotu, alƙali ya tambaye ka, zai ka ce ma alƙali a karamar kalla yana so mu gana, mutumin nan yana bina kuɗi, amma kuɗin nan babu su duka, zan kawo wani abu in baka, ma mu je zan Musa cewa baya bina kuɗi. Ko ka kira ɗan sanda gefe ka mai bayani, ya ka miƙa mai ka mai haka haka, ka gane ka kai ma na san ka gane. Ko ɗan civil defense mai jar kwala, mutumin nan akwai karatu cikin karatu, ko ka amsa gabansa ko baka amsa gabansa ba, ka je ka samu mahukunta ka ba su wani abu saboda a zo a lalata wannan kes ɗin. Wanda ya wannan tsinanne ne. Shi ne wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyanku a tsakaninku da zalunci. Wa tudlu biha ila al hukami, kuna miƙo ragowar zuwa ga mahukunta, lita'kulu fariqan min amwalihim, dan ku cinye ragowar. Ana haka ko bai? Mutum ya kai ka ƙara, ya koma shi yake neman ya kwaci kansa ma a hannun jami'an tsaro, sai ya zo kawo wani abu za a sa mai a mota don a je a kamo shi, kawo wani abu za a kai shi kotu, kawo wani abu za a ba prosecutor, kawo wani abu za a ba mai gida, kawo wani abu a kai fa ciko ma kake neman za maka. Shi kuma sai ya zo ce masu to ga wani abu, Miliyan 10 ya ci, sai ya ba ku 500, ya sake da ba 300, ya ba da 50,000. Kun san kunci, ya san kunci. Ya sa ki da shi kai ranka da Allah ka daina damuna mana. Na ta kai na kana ta damuna. O haka za ka faɗa yanzu can. To ai mun abin da za mu mana. Ai da abin da baka yana da record, ina da alert da na tura maka kai ma. To shi kenan yanzu dai ka shigo za mu yi magana. Ba yin haka? To jami'an tsaro ku yi tsoron Allah. Allah ta'ala ce kar ku yadda a haɗa kai da ku a ci kuɗin mutane da zalunci. Duk abin da za ka samu bai kai ka haɗa Allah kana salin alin babu haƙƙin kowa a kan. Ku daure ku yi haƙuri da haramun. Haramun ba ta gina komai. Ka yi haƙuri da halal sai ka mutu cikin mutunci. Wanda suka ci haramun ɗin me kaga sun ƙare da shi? Kar ku ci haram. Ku yi ƙoƙari ku danne. Duk yadda kake son ka ci kuɗin duniya da zalunci, zuciyarka ta dinga gwada maka cewa akwai Allah. Za ka je ka biya kuɗin a inda babu kuɗin. In nan mata ce take sa ka ci kuɗin mutane, za a je inda za ka dinga neman rabin Allah ya raba ka da kai da ita. Za ka yi mai firin mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Za ka nemi ka tsere mata. Duk yadda za ta matsa maka kai bari ku ji, duk mata za ta matsa ba a sallame ta, dole sai ka zama ita. Ta za ka ci haram ka je lahira ka cin duka, ita kuma ba za ta kamo ta ba a lokacin. Tana can gefe kai kana gefe ana gana maka azaba. Ka ba ta ji daɗi. La ba'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kana aiki a gwamnati, in ka dawo abokan ka suna cewa to ai mu gane komai ba, kana aiki ba mu san kana yi ba. Ha so ake ka sato ka zo ka ba su su ci banza, ka ci dan banzan duka, kai kuma ka rabu da su, ka je ka yi aiki ka tsakanin ka Allah. In kana so ka yi kuɗi sai ka je inda za a yi kuɗin. Su ma suna so su taso ku je ku ci wahalar tare. Amma mutum kai na zaune, kai kana Abuja kana aiki, sai ka dawo ka dinga ba su 50,000 50,000. Kyai wani masha Allah, in ka zo babu kuɗin zuba ka bace kai ina wani ba bayani, ai wani ya canza, ba mutumin kirki ba ne. Sadda kake satar kake mutumin kirki, yanzu da baka satar kai ne mutumin banza. Jama'a, in ƴan uwanmu suka je aiki a wani gari, mu daina ɗora musu lalurar da ba su iya. Ɗan uwanka ya dawo kawai ya kawo kuɗi, ka san yadda yake samu, ka san zaluncin da yake kafin ya kama kuɗi. Shi yana ƙoƙarin tsare nashi mutunci, saboda kai ya zo ku ce ba da mutunci ba ya taimako, da haka zai saci kuɗin kowa ke zo ya baku. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ɗan uwanka yana Abuja yana aiki, ko yana wata ma'aikata da ake samun kuɗi, a dinga ɗora masa lalura, ko yana cikin dukiyar wani yana aiki a kanta, kusa ya dinga satowa yana baku, ba kwa tausayin ɗan uwanku. In baya aikin towa zai taimake ku? To mu ji tsoron Allah. Shi ma ma'aikacin gwamnati, zakka duk rukuninta sun tabbata kan ma'aikacin gwamnati, a taimake shi. In ka ga ma'aikacin gwamnati wata ya kai 17, kira shi ka ba shi 5,000 sadaka. Wallahi duk wanda ka sana aikin gwamnati dinga taimaka mai, saboda miskin baya da kuɗi, neman agaji yake, budget yake. Yadda ka san gwamnatin tarayya na budget, haka ma'aikacin gwamnati ke budget. Magi na 700 za a sha wannan wata, a shana ta 200 za ki siya. Wallahi tallahi ta ƙari babu ruwan kin jiya, eh an ja layi. Nama tsoka, kowa tsoka tsoka, kin jiya in an so wani 500 kwana ku zai an sa hannu a buga stambi a kan budget ɗin wata. In baƙi suka zo sai da ku ya ƙuri ya ba nama, shi mai gida sai a sami mai nashi cak, sai ya koma sai taɓe koma ta ci ungo to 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 sai ya cinye. To ku daina ɗora ma'aikatan gwamnati darurar da ba su iya ba tsakanin da Allah. Ɗan uwanka yana wajen aiki, kar ka aza mai sai ya biya ma kuɗin WAEC, sai ya biya ma kuɗin NECO, sai ya ma kaza, bai da wannan ƙarfin. Ma'aikata abin a tausaya musu. Muna muku addu'a Allah ta'ala karan da za a gyara muku salari ku ci ku aji. Abubakar Rimi Allah ji ƙasar rama ya ce wai wa ya gaya maka ma'aikacin gwamnati mai kuɗi ne?
Civil servant da aka ce maka ya ce bautar ta ƙarya ce, ai igiya ce ko ba ɗora maka wuya ba, ai bawon ne kai sosai. Da kai da lebura mai bambanci ku? Lebura ya tashi ka ɗaya 500,000, kai kuma kana ofis ka sha wahala, ka je boko ka gama, kwata-kwata a rana baka wuce 700 ba. Ka gama aiki an baka 40,000 a wata. To ba sai an tausaya ba, Allah sauke. To Allah ya hana ba da rashawa. Wanda ita ce miƙa rashawa ga mahukunta don su gyara maka matsalarka a ofis ko kuma su ƙwace ka a hannun wanda yake yana neman haƙƙinsa. Allah ta'ala ya yi tsinuwa akan wannan. Allah ta'ala ya tsare mu. Alƙalai, ku ji tsoron Allah. Kuna mutane hukunci, mutane zo gabanku hankalinsu a tashe, gabansu yana faɗuwa. Haka za ku je ku tsaya kuma gaban Allah. Yadda idan mutane suka zo gabanku a rikice, haka za ku je ku tsaya gaban Allah kuma a ɗimauce. Ku daina karɓar rashawa. Allah ya tsinin alƙali mai karɓar rashawa yana hukuncin zalunci a kanta. Ka yi iya iyawarka ka ga gaskiya ta bayyana gare ka saboda ka yanke hukunci, kar ka yi son zuciya. Saboda alƙali in ma gidan wuta, in ma ina gidan aljanna. Kuma ka dinga addu'a Allah baka sabati, Allah datar da kai. Kuma ka dinga karatu, kana karanta sababbin matsaloli, yaya za a yi da kaza, ya za a yi da kaza. Ba kawai iya abin da ka san da shi za ka tafiya kansa ba. A'a, ka sake karanta masail na ilimi, yanzu menene mustajiddat, menene hawadis, me kaza, me kaza, duka ka san wannan. Allah ta'ala da ta damu. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tu al-buyuta min zuhuriha walakin al-birra man ittaqa wa atu al-buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Allah ta'ala ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambaye ka dangane ga jariran wata. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, ka gaya masu lokuta ne da ake ganewa ga mutane na aikin hajji da sauran ibada da azumi da kuma al'adar mata da sauran al'amura na ibada za su ganewa. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa. Ba tsoron Allah ba ne, ba nagarta ba ne zuwa ma gidajenku da kuke ta bayan katanga ba. Abinda ake nufi da tsoron Allah da nagarta shine wanda ya tsoron Allah. Dan haka wa'tul buyuta min abwabiha, ku zo ma gidajenku ta kofofin su. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah wala Allah za ku zama daga cikin rabautattu a cikin rayuwarku. Abin nufi a nan, Larabawa sun zo sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane ga jaririn wata da suke zuwa wannan wata, me yasa suke zuwa ba kamar rana ba? Rana kullum cikakkiya ce, cycle ce, orbit ko tana tafiya kuma kan energy, tana tafiya da energy. Wata kuma reflecting yake yi ni energy da yake samu daga rana. To sai suke tambaya, me yasa rana kullum cycle ce amma wata in ya zo al'ahilla, ba a shahar suka tambaya ba, ahilla, wata yana zuwa matsayin mai jaririn wata kamar ra'un ko zai zo wani shaci haka, yana ɗan ƙara girma, yana ƙara girma, daga hilal zai koma mai ha kamar, ya koma mai Badar, sannan ya tafi shahar, sannan kuma ya fara nukusan. Ma'ana daga jaririn wata yana girma, yana girma, yana girma har ya cika, ya sake dawo kuma yana zartarewa har ya zai zama ɗan ƙarami sake faɗuwa. Suka ce me hikimar haka? Me yasa ba kamar rana ba ne kullum fito bau a gan shi kamar 13, 14, 15? To sai Allah ta'ala ya kautar da tambayar su, sai ya ba su amsar da ita ce hikimar da yasa Allah ta'ala yake haka. Shine ake cin usulubul Hakim. Mutum ya yi wata tambaya amma tambayar ba ta da fa'ida, sai ka kawo amsa mai fa'ida ka bashi a madadin tambayar. Kawai sai Allah ta'ala ce sa'alaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Allah ce ga ya masu lokuta ne na mutane, suna gane lokacin sallah, suna gane lokacin kaza, suna gane lokacin kaza, sa'an nan kuma da shi za su gane lokacin aikin hajji. Watan yana tafiya da ya cika kaza ya fara da yake, sai wani ya zo, ka taba ji an ce rana kaza, a ce rana ta wata kaza, rana ta wata kaza, sai da ce me wata kaza, wata kaza, wata kaza. Ma'ana da wata ne ake lissafi, ake lissafin fitowar rana da kuma faɗuwarsa. Ha, ake gane yau Watan Sha'ban ya kwana kaza, sannan Ramadan ya kwana kaza, Shawwal ya yi kaza, Zulqa'ada ya ana cewa 10 ga watan Ramadan, Zulhajj, sai a ce a jiya aikin hajji. To wannan yana ba mu dama ne musan lokutan ibadunmu. An fahimta? Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul ya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, lokuta ne da ake gane a lokacin sallah, mace ta gane lokacin al'adarta, ha mu gane lokacin ibada, mu gane lokacin kaza da kaza da kaza. To Larabawa al'adarsu idan mutum ya ji aikin hajji ya dawo baya shiga ta ƙofar gida, sai ya tsallako ta katanga. Kamar yadda za ga wasu sarakuna, idan sarki ya mutu za a naɗa wani sarki, ba zai shiga ta ƙofar gidan ba, sai dai me asara katangar gidan ya shiga ta nan. Wani tsabi ne da ake da ɗan tsabi. To wa'ancan su ma suka dawo sai su shiga ta bayan gida, ba sa shiga ta ƙofa. Su wai wannan shine tsoron Allah. Sai Allah ta ce wannan ba shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine wa'atul buyuta min abwabiha, ku zo ma gidajen ku ta ƙofofin su, kar ku shigo ta katanga, kar ku shigo ta window, a ku zo ta ƙofa. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah wala Allah za ku zama daga cikin rabautattu wanda suke samun tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ka karanta ayar gaba?
Na'am.
Ka karanta waqatilu?
Na karanta ta waqatilu fi sabilillah.
Tayyib. Babu a ta kuma ba ta lokacin fassara saboda tana da alaƙa da ayoyi guda uku na gabanta. Gashi kuma lokaci ya kusan yi ko?
Na'am.
Ba za mu iya fassara su gaba ɗaya ba. To ga wani ya kawo sadaka alqur'ani, shine mai wani takardar?
A'a.
Tayyib.
Ce wannan wata magana ce.
To wanda ya kawo qur'ani, Allah saka masa alkhairi, Allah biya masa da bukatarsa, Allah sanya aljanna ce mako masa, Allah sa da harafin da za a karanta ya samu lada da shi, ya zama dalilin kankar zunubansa.
Ya roƙi shi kuma a bashi sadaka. Akwai wanda ya roƙi a bashi sadaka Qur'ani.
To akwai wanda kuma zaka ci ya roƙi a bashi sadaka Qur'ani. To a madadinka muna ba da wannan sadaka alqur'anin ga wanda ya roƙa, kai kuma da ka roƙa ne kai kuma ka zo ka karɓa ka dinga karantawa. Ka dinga karantawa. Dan ba daɗi amma wani mugunta ne, da sai in ce ma kai ka zo ni in baka Qur'ani. Amma wani ya kawo haka bai kamata mai mugunta ba. In kuma wakafi ya kawo masallaci to wakafi ya kawo masallaci? Eh, akwai sadaka masallaci ya kawo ko kuma za a iya tasarrufi a cikin sadakar tasa? Bai bayyana ba?
Bai faɗi
To muna yin ijtihadi da istinbadi mu ba da Qur'ani ga wanda ya nema. Kai sai ka zo ka dinga karantawa, Allah akalla kullum karanta izo ɗaya.
Akwai tambayoyi jiya.
To sai a bari sai gobe a amsa su.
Tun jiya an kawo.
Tun jiya a kawo su ko? To gobe sai a fara amsa su kafin mu shiga
Wannan ko gaba tambaya bace.
Wannan ba tambaya ce, menene? Yanzu a kawo ja?
Eh, yanzu an kawo.
Yace assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya. Allah gafarta mu malam. Kana cewa baka yarda da cewa mutane ba su da kuɗi ba. To gashi ni yara na biyar ba ni da abin da zan musu kayan sallah, biyu mata uku maza, har ga Allah ba ni da abin da zan musu ɗinkin sallah. Ina neman a taimaka min da abin da zan yi masu ɗinkin, duk abin da Allah ya hore, ko kaya ko kuma abin da zai a sai kayan. Idan Allah ya sa an dace, ga nambar waya ta nan za a kira ni. Ya faɗi lambar wayarsa. To yaranka biyar duka ka zo insha Allah ta'ala gobe ka karɓi kuɗin sallar su. Shikenan. Shikenan.
Za a kira shi dai.
A ga lambar wayarsa sai ku kira shi sai zo. Ya faɗi kayan da yake masu, ɗan nawa nawa yake ɗinka masu.
Za a kira shi.
Kowa ya zo cikin yansa biyar a bashi kuɗin sallar su.
Saboda an ka ce ya zo sai wani ya zo kafin shi.
To karanta lambar wayarsa, ga lambar wayarsa.
Ya gashi nan za a kira shi dai, zai ji kira.
Za ka ji kira. In baka ji kira ba ba da kai yake ba. Sai malam mai kiwo kira ka. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma.